بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Nan idan Allah bai baka wannan abin da ka roƙa ba, shine ya amsa addu'arka. Bi kenan. Ko kuma a ya musanya maka wannan abin, ya biya maka wata buƙatar da baka tuno ta ba, alherinta ya fi wannan, ko kuma ya ajiye maka a lahira, duk dai biyan buƙata ne. Na uku, na ƙarshe, da can kun yi faɗa da Allah, Allah ya maka wani mugun kallo na fishi, sai na ƙona ka. Ya faɗi wannan, sai ka dawo kana neman wani kayan, ce ka ga wawa, da ban yi faɗa da kai ba ne cewa ba zan, sai na ƙona ka, je ka dai, faɗa ya ƙare, na yafe maka, amma wannan abin ba zan baka ba, kuma kai ba kai sa faɗa maka ba. To lalle addu'a usilahul mu'min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada musulmi ya rabu da addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini. Kullum, ko da alwala ko ba alwala, ko a bayyane ko a ɓoye, ko a tsaye ko a zaune, allazina yazkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kullum ka roki Allah kana fadan Allah ne. Kullum ka roki Allah kana fadan Allah ne. Shi musulmi Allah ya riga ya haɗa shi da fadarsa, ba sai ya nemi wani abu ba yake shiga fadan Allah. Abin da yasa ake neman malamai su yi wa mutum addu'a, ba wai malamai sun san wani sunan Allah daban ne wanda mutane ba su sani ba, ba kuma a'a Allah ba jin bakin mutane sai na malamai ba. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku riƙa roƙon Allah da bakunan da ba ku yi sabon Allah da su ba. Duk wanda ƙasashe maka roƙon Allah, to ya roƙa maka Allah da bakin da baka taɓa yin sabo da shi ba. Kai dai bakin ka kai sabo da shi, amma bakin wani mutum baka yi sabo da shi ba. Su kuma malamai, abin da yasa ake zuwa wajen su a nemi addu'a, kamar yadda kamar wasu mutane masu zuwa wajen sarki ko masu zuwa wajen gwamna ko masu zuwa wajen shugaban kasa, in an shigo ɗin nan an yi yan magana kaɗan ce shikenan, an sallame ku, an sallame ku. Da an tashi sai wani girgiza ya gyara zama. A je ƙofar gida a yi ta zama ana jiransa, a yi ta zama ana jiransa. Kullum aka shigo gaida sarki haka yake yi, ko kullum aka shigo gaida gwamna haka yake yi, ko kullum aka shigo gaida shugaban kasa haka yake yi. Ana tambayar sa ya labarin gari, ya labarin kasa, ya abu kaza da abu kaza. Duk sai an gama ana jiran sai a dawo su tafi tare. Shin wata rana cikin kuɗin nan in kana neman abu wajen sarki ko wajen gwamnan nan ko wajen shugaban kasan nan, me ya kamata ka yi? Wurin mutumin nan mai daɗewa ce, don Allah kai ne kake daɗewa wajen sarki, dan Allah kai ne kake daɗewa wajen gwamna ko kaɗai, dan Allah kake kaɗai cewa da shugaban ƙasa, dan Allah ka isar da kuka na mana. To saboda haka malamai in gari ya waye, masu saye da sayarwa da masu sana'a da masu aikace aikace, kowa da yayi sallah sai ya kaɗa hannunsa ya tafi wajen aikinsa. Malam ko sai ya girgiza ya zauna, ko ya ɗauki carbinsa ko ya ɗauki Qur'ani ya karatu. Kaga sun bar shi wajen Allah, tare suka shigo amma sun fita sun bar shi wajen Allah. Haka in an yi sallar la'asar, haka in an yi sallar magariba, haka in an yi sallar isha, sun saba barin sa a wajen Allah. To saboda haka in za su nemi wajen abu wajen Allah suka ce malam da Allah kai ne kake zuwa wajen Allah, ka gaya masa. Ujibu da'watad da'i iza da'ani, ai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah. Ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li. Duk wanda suke son in amsa kiransu, su ma su amsa kirana. Wal yu'minu biya, su yi imani da ni da manzona sallallahu alaihi wasallama, da dukkan annabawana, da dukkan littattafaina, da dukkan abin da annabawana suka zo da shi. Wala Allah yarshuduna, in sun yi haka to shine fa sun shirya din kenan.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Lokacin da aka faralta wannan azumi, yadda lamarin yake tafiya, daga mutum ya sha ruwa, kamar yadda manzo Allah ya ba da umarni, daga rana ta faɗi ba shakka to ka sha ruwa. Wato ta'jilul fitri sunna ne. Nan da nan da rana ta faɗi ba shakka to ka sha ruwa. In ko ranar ta faɗi, kana da wani mummunan agogo ne, sai kana cikin ɗaki, sai agogon ka ya nuna maka rana ta daɗe da faɗuwa, sai ka sha ruwa, da ka fito sai ka ga rana a fili, to ɗaya za ka biya. Haka kuma wajen sahur, in kana da mummunan agogo, agogon yana nuna maka ai tukuna da sauran dare, kai ta cin abinci, sai ka fito ka ga gari ya waye, nan ma za ka biya ɗaya. Haka kuma in abin ya faru ta wajen hanyar hadiri ne ko ɓuyan ranar, shi ma dai za ka biya ɗaya. Wajen shakka kuma, alfajir ya keto ko bai keto ba, in kana shakka, a mazhabar Malikiya da yake su suna da saddu zari'ati a cikin ka'idar mazhabar, to ba za ka ci abinci in ka shakka. Ahmad ibn Hanbal ce a'a, sai ka ci. Ai da yaƙini yake bauta Allah, ba da shakka ba. Ka ci abinci sosai, ka sha ruwa sosai, sai ka tabbata alfajir ya keto tukuna. Imamu Shafi'i ya ce ni kam ba zan ce ya ci ba, amma in ya ci ba zan ce ya biya wannan azumin ba, tunda yake bai tabbata alfajir ya keto ba. To amma ka'idar Malikiya, in kana shakka, in ka ci abinci to zaka biya ɗaya, a ka'idar Malikiya kenan. Uhilla lakum laylata siyamir rafasu ila nisaikum. Ta wannan lokaci na farko, idan mutum ya sha ruwa to sai bacci ya ɗauke shi, to ba zai ƙara cin abinci ba kuma sai gobe da dare. Ko mutum bai sha ruwa ba sai bacci ya ɗauke shi, to haka zai kwana, ba zai sake cin abinci ba kuma. Idan ko mutum ya yi bacci ko matarsa ta yi bacci, to ba zai yi jima'i da ita ba sai gobe, sai dai kowansu bai yi bacci ba. To a cikin wannan halaye sai abubuwa suka so, wani mutum ya je ya yi ini aiki a gona, ya gaji, rana ta faɗi, kamun nan sai bacci ya ɗauke shi, bacci ya ɗauke shi, bai samu ya sha ruwa, ya kwana da kyar, ya wayi gari da kyar da kyar, kamar zai mutu. To kuma a cikin sahabbai, musamman Sayyidina Umaru, ya zo ya da matarsa bayan ya hira da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo zai kwanta da ita, ce mai gida na yi bacci ba, mai gida na yi bacci. Ke da gangan kike, baki bacci ba. Mai gida na yi bacci, mai gida na yi bacci. Ke da gangan kike, baki bacci ba. Sai ya kwanta da ita. To sai damuwa, da safe sai je wajen manzo Allah, ya Rasulullah, na yi wani abu jiya, na tashi daga nan wajen hira na koma gida, zan kwanta da iyali na, sai ta ce min ta yi bacci. Ni ko na ce watakila irin tawilin su nan ne na mata. Duk da haka ne sai na kwanta da ita. To sai manzo Allah ce, amma ko irin ka bai kamata ya kaba Umaru. To sai Allah ce shikenan dai, wannan magana daga yau na ɗauke, ku ci abinci ku sha ruwa har zuwa bakin zare, farin zare ya bayyana daban, bakin zare ya bayyana daban. Uhilla lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum. Kwana da matan ku tun daga yau, tun daga faduwar rana har as-salatu, irin as-salatun da aka saba fa, banda sabon as-salatu, har as-salatu lokacin cin abinci ne. Domin duk duniya ba inda ake as-salatu lokacin sallah bai yi ba sai a ƙasar nan. A ƙasar nan ma ƴan shekarun nan aka so mai wannan abu. Ko wannan abu banna ne cikin musulunci. Bannarsa wato mutum sai ya rasa yadda zai yi. Shin ka yi as-salatu ka ci abinci ne bayan an yi as-salatu, ko ya za ka yi? Ma'anan fa as-salatu khairu minan naumi. Mutum yana jin baccinsa, yana jin daɗi, sai ka ce kai mai baccin nan ka tashi, sallah ta yi bacci. To sai ka tashi kai alwala, ka ce gaskiyar ka, sai ka tashi kai alwala, kai sallah asubahi, sai ka koma ka kwanta.
Sallah ta yi? Wa ya ce kai sallah lokacin? Ai ba ta yi ba. Wato misalin ƙarfe 3:30 kana baccinka, sai wani bawan Allah ya yi kiran sallah, ce kai ka tashi ka bar baccinka, bacci wato sallah ta yi bacci, kace gaskiyarka, sai ka tashi kai alwala kai sallah ka koma baccinka. Sallah ta yi? To me yasa ya tashi kai ce maka ka bar bacci kai sallah? Allah dai bai faɗa ba. Saboda haka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yakan ce: "Iza azzana Bilalun fakulu washrabu hatta yu'azzina Ibnu Ummi Maktumin, fa innahu la yu'azzin, fa innahu rajulun a'ma la yu'azzin hatta yuqalu asbahta asbahta." Idan Bilalu ya kiran sallah da asuba, ku ta cin abincin ku, gari bai waye ba kenan. Amma in Abdullahi ibn Maktum ya kiran sallah, ku daina cin abinci, domin shi makaho ne. Sai mutane su ce, kai me kake har yanzu ba kai assalatu, gari ya waye, gari ya waye. To saboda haka wannan assalatu duk duniya ba inda ake sai Najeriya. Makka dai ba a yi, Madina dai ba a yi, duk garin duniya ba inda ake assalatu sai lokacin sallah, sai a Najeriya. Shi ma kwanan aka da wannan bid'a wanda babu ita musulunci gaba ɗaya.
A'udhu billahi.
Keta ijma'i ne kuma banna ne cikin addini, domin sai a hargitse a rasa yadda za a yi. Shin ka ji assalatu ka ci abinci, ko ka ji assalatu ka tashi kai sallah kai lokacin? In kai ba sai ka tashi kai sallah ka koma kwanta abinka, kaga sallah ba ta yi ba. Kuma in za ka yi sahur sai ka daina yin sahur. Ya kamata a yi tadarukin wannan abu. To ka ci abinci ka sha ruwa, in ji Allah, har lokacin da za a ce maka as-salatu khairu minan nawmi na gaskiya. Domin a Makka lokacin sallah saura awa guda za a fara yin kiran sallah. To ba za a sake yin kiran sallah yi as-salatu ba sai an sake yin awa guda. To in an sake yin awa guda din an yi as-salatu, to lalle sallah kenan, lokacin sallah yayi. To daga nan sai a tashi yi sallah. To daga wannan as-salatu nan na ƙarshe wanda ake yi tun daga faduwar rana har zuwa wannan as-salatu nan da ake yin sallah, to zaka ci abinci, zaka sha ruwa, za ka kwanta da iyalinka a cikin wannan zamani, in ji Allah, ba kamar da ba. Uhilla lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum. Za ku kwanta da su ku rufu cikin rufuwa ɗaya, su abin rufuwanku ne, kuma abin rufuwansu ne. Kowa na rufa kowa, kuna rufa juna asiri, kuma yafin kowa ya ishe ku duk gaba ɗaya. Hunna libasun lakum antum libasun lahun. Kuma za ku rufu tare da su a cikin wannan wata da daddare, sai da rana ne aka hana. Alima Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Allah ya riga ya san waɗansu mutane wato suna ha'intan kansu a cikin wannan lamari. Idan matansu sun yi bacci sun gaya musu sun yi bacci, ba sa yarda da cewa sun, to daga yau dai an ɗauke saboda girman Sayyidina Umaru. Fataba alaikum, Allah ya yafe laifin da kuka yi, wa afa ankum, ko ya sauwaƙe muku daga wannan karo. Fataba alaikum wa afa ankum. Fal'ana bashiruhunna. Daga wannan lokaci kam yanzu an halatta mutum zai kwanta da matarsa tun daga faɗuwar rana har as-salatu, ba a hana ba. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku za ku samu. Wato Allah ya rubuta wa mutane samun ‘ya'ya a jikin matansu. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anni shi'tum. Matan mutane gonakinsu ne, nan ne suke wurin da suke shuka ‘ya'yansu kenan. To ku kwanta da matanku, ku nemi abin da Allah ce ku nema ɗin nan, shine biyan buƙata ko kuma samun ‘ya'ya. Wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu, ku yi ta cin abinci, ku yi ta shan ruwa, hatta ya tabayyana lakum al-khaytu al-abyadu, har lokacin da farin zare ya fito aka gane shi, min al-khayt al-aswadi, daga bakin zare, daga bakin zare. To ana wannan, ana wannan, sahabbai suka zo lokacin sahur, sai ka nemi bakin zare da fari sai ka daura a yatsunka, kana cin abinci kana dubawa. In ka gane bakin zaren daban, farin zaren daban, sai ka daina cin abinci. To saboda haka luga ta ce hatta ya tabayyana lakum khaytul abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ashe abun istilahi ne ba lugha ba ne. Sai aka ce min al-fajr, daga baya ce zaren da ake nufi fa ketowan alfajir ɗin nan, alfajr kazib da ake kira zanabu sartan da alfajr sadiq. Wato alfajir akwai na ƙarya wanda yake fara fitowa a gan shi ya fito yayi baki baki baki. To daga nan kuma sai wani fari ya fito. To don bakin ya fito, ku ta cin abinci sai an gane farin ya bullo cikin bakin, wanda zai nuna rana ta yi kusan fitowa saura awa 1 da kwata. Domin saura awa 1 da kwata rana takan koro wani abu ta nuna mutane na kusan fitowa fa, saura na awa 1 ko awa 1 da kwata. To in ana kan khadul istiwa'i kenan. To daga nan ku yi ta cin abinci, ku yi ta shan ruwa har lokacin da farin alfajir ya bayyana.
A cikin bakin alfajir, min alfajr, summa atimmu siyama ila layl, kuma kun dinga yi kenan azumi har zuwa dare. Ma'anan daren nan, Annabi sai ya fassara mana shi. Ashe abin da ake nufi da dare faduwar rana, ba wai dare sai ya yi duhu ake shan ruwa ba. Tajilul fitrin da aka ce nan, ashe kaga nan ma sunna ta yi bayanin Alqur'ani kenan. Ilal laili, ai ba za a ci abinci ba kenan da sai dare yayi. Amma nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan dai rana ta faɗi, to mai azumi sai ya sha ruwa tun bai sallan magariba ba. In dai rana ta faɗi sai a sha ruwa, hatta ya tabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl, wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wato an yarda ku ci abinci, ku sha ruwa, ku kwana da iyalanku daren azumi, amma fa banda in kuna itikafi. To lokacin da ba a saukar da wannan ƙarshen wannan ayar ba kuma, mutum yana itikafi, in ya ci abinci da daddare sai ya fito daga masallaci ya je ya kwanta da iyalinsa, ya wankan janaban, sai alwala, ya dawo masallaci. Sai aka ce a'a, wannan halatta wanda aka yi za a kwanta da mata da daddare ko ana azumi, banda fa itikafi. Wajen itikafi kam ba a zuwa wajen matan, ba a zuwa wajen su ko da daddare fa balle da rana. Wala tubashiruhunna, kada ku rungume su, wa antum akifuna fil masajid, kuna itikafi cikin masallaci. Domin shi itikafi ana yin sa cikin kowane wata, aqalluhu yawmun wa layla. Mafi ƙarancin itikafi dai ka shiga da daddare kai ta ibada a cikin masallaci har gari ya waye, ka tashi da azumi, in rana ta faɗi mafi ƙarancin su ka gama itikafi kenan. Na sunna kuma kai kwana 10. Mafi tabbata kuma a cikin kwana 10n ƙarshe na azumi shine za ka yi itikafin. Da shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da shi da iyalansa duka. In wata ya kai kwana 20 sai su yi ban kwana da iyalai, ya sha ɗamara ya shigo masallaci, dare da rana yana masallaci sallallahu alaihi wasallam. Shine ake kiransa itikafi. Kowane mutum ana son ya yi shi, sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in mutum zai yi a masallacin da ke da juma'a, in juma'a za ta same shi, domin kada ya samu daman cewa yana itikafi gashi ya fita zai je juma'a. Juma'a farilla ne, zama a masallaci mai wurin mai itikafi farilla ne. Saboda haka sai ka yi kenan a masallacin da ake yin juma'a, in juma'a za ta same ka. Ba dama ka fita jana'iza, ba dama ka fita wani gaisuwa. Abinda zai fit daga cikin masallacin nan sai dai yin bayan gari da yin bawali da nemo abin da zaka ci in baka da mai kawo maka. Kuma ba za ka wani abu ba sai ibada, daga karatun Qur'ani sai zikiri sai salatin Annabi sai la ilaha illallah sai yawan salloli har lokacin har ka gama. In mace ce kuma ta shiga, in haila ta zo mata sai ta yanke ta fita. Idan mutum uwarsa ta rasu, ubansa yana da rai, to sai ya yanke ya fita ya je jana'iza. Idan mutum ubansa ya mutu, uwarsa tana da rai, sai ya yanke ya fita ya je jana'iza. Amma in dukan su mutu gaba ɗaya, ba za ka fita ba. Abin da yasa aka ce in ɗayan suna da rai, saboda tsoron ɗayan kar ta yi wa mutum baki. Yanzu ibada, ubanka dai ya mutu, duk mutane su taru, kai kana wani abu, shi Allah wadai da kai. To in ta faɗi haka ɗin nan, kaga sai wannan ya cuce ka, ka ɓata mata rai. Haka in uban ne ya ce, yanzu anya uwarka ta mutu, wai kana masallaci kana wata ibada, kaga faɗin wannan kalma sai ya zama an rena ibada din, kuma an yi rotsi wa shi ɗan. Saboda haka in su gaba ɗaya suka mutu, ba wani mai magana, ya ta ibadarsa. Allahu akbar, Allah ya fi uwarsa, ya fi ubansa. Amma in ɗayansu yana nan, to saboda kiyaye ɗayan kar ya wata magana ta shafi addini ko ta shafi ɗan, sai ya fita. Tilka, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Amma na wajen itikafi kam tun daga yau, wato mutum ba zai je wajen iyalinsa in yana itikafi. Tilka hududullahi, wato wannan haddodi ne fa na Allah ake gaya muku. Inna Allah hadda hududan fala tantahikuha wa amara awamira fala tantahikuha wa hadda hududan fala ta'taduha wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum fala tabhasu anha. Allah ya kafa dokoki kada a ƙetare masa, kuma ya yi umarni a bi masa, kada a wulakantar da umarninsa. Tilka hududullahi fala taqrabuha, ko kusa kada ku zo kusa ba, balle ku ƙetare. A wannan aya ya ce wa fala taqrabuha, ko kusa da iyaka kar ku zo balle ku ƙetare. A ayar gaba, tilka hududullahi fala ta'taduha, kada ku ƙetare.
Domin bambancin tsakanin fala taqrabuha a nan da wala ta nan, umurni duka aka yi ta bayarwa, umurni aka yi ta bayarwa, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To can kuma hani aka yi ta, wurin hani ne da wurin ba da umurni. Fala taqrabuha, sai Malika suka ɗauki wannan cewa saddu zari'ati ɗin nan, fala taqrabuha ɗin nan saddu zari'ati ne. Kada ka zo kusa ma, karra'i haulal hima yushaku an yaqa fihi. Kar ka yi kamar mai kiwo a bakin gonan mutane. In za ka yi kiwo, ka yi kiwo nesa da gonan mutane, domin kana kiwo bakin gonan mutane, ba wuya dabbobin ka su fada cikin gonan mutane. Fala taqrabuha kazalika yubayyinu ayatihi lin-nasi. Ya Rasulullahi, kamar yadda ka jin nan haka Allah yake wa mutane, mutane ya ce, bai ce lakumu ayatihi ba, don da ya ce lakumu ayatihi yana nufin muminai kenan. To hudan lil muttaqina kenan, hudan wa rahmatan lil mu'minina kenan. To bayan ya ce hudan lin nasi, shi wannan Alqur'ani hudan lin nasi, kazalika min ayatihi lin nasi. Saboda haka Allah yake bayanin ayoyinsa mutane, la'allahum yattaquna, saboda su kiyaye kansu fadawa cikin azabarsa, cikin wutarsa ko cikin fishinsa. Allah kiyaye.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Wannan ayar kuma ta sauka saboda wasu Lansarawa guda biyu, kuma ta zama umumiya gaba da har zuwa tashin duniya. Wato suna jayayya ne akan gona, suna jayayya akan gona, sai suka yi ƙara ta kawo gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka yi bayani. Manzon Allah ce, ni fa ba ni ne Allah ba, ni mutum ne. Kada wani mutum mai ƙarya ya zo ya yi zaƙin baki a gabana, mil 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 mil, mara gaskiya kuma bai da bakin faɗin gaskiyarsa, sannan in yi hukunci akan mutumin nan da na ga alamar shi ne da gaskiya, in ba shi haƙƙin wani wanda ba nasa ba. Shi ko wancan mutum wanda ba yi da baki, a ƙwace haƙƙinsa a ba mai. Duk mutumin da na masa, na yanka masa azabar wuta kenan fa na bashi. Duk mutumin da na yi masa haka, to na yanki azabar wuta kenan na bashi. To sai suka yi ta kuka su Lansar guda biyu. Yace, Annabi ya ce, to ashe abin naku ba da sauƙi, to ku je ku daidaita, ku yanka wa kanku juna, ku yanka wa kanku iyaka, ku je ku ci gaba da yan uwantaka da kanku. Shine Allah yake cewa a nan, wala takulu amwalakum bainakum bil batili. Ya ku jama'an musulmi, kada ku riƙa cin dukiyar junanku da ta hanyar ƙarya, ta hanyar yaudara, ta hanyar zamba, kar ku yi haka. Wala takulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami. Ku yanki wani abu daga cikin dukiyar da kuke so ku kwata, ku je da daddare ku kaiwa mai shari'a. Kar ku yi haka. Wato idan mutum yana son ƙwace kayan mutane, ya ɗauki wasu kuɗi ya je ya kaiwa mai shari'a, su daidaita, in sun zo majalisa a ƙwace wancan kaya a ba wanda ba mai shi ba, saboda ya yanki wani dukiya ya kaiwa mai shari'a. To kada ku yi haka, in ji Allah. Wannan hali ne na Yahudawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa halin da ya samu mutanen baya sai ya same ku. Ya ce ku da mutanen baya, duk abin da mutan baya suka yi sai ya same ku, wannan al'umma tawa. Sai suka ce, Yahuda Nasara ce, to in ba su ba su wane ne? Ya ce to halin su sai ya same ku. Yanzu halin da ake ciki kenan a ƙasashe da yawa, ba wai Najeriya ba kaɗai, ko ina. Idan ka nemi gonan mutum ya sayar maka ya ƙi, ko ka nemi gidansa ya sayar maka ya ƙi, ko ka nemi wani abu, sai ka ɗauki shaidun ƙarya, ka je ka ɗauki takardan ƙarya, ka ɗauki filan na ƙarya, ka gama shaidu, a sa maka sitamfi, sai ku shiga shari'a. Shi wancan bawan Allah mai gona ba ya da takardun nan, bai san abin da ake nufi takardun gona ba. In an je shari'a da ƙarshe shi kenan sai a ƙwace gonarsa a ba mai takardun ƙarya. To wannan fa ya sani an yanki wuta an bashi. Haka kuma gida, kamun wani lokaci ya yi gida, ya yi gini, ya yi nisa, ga shi takardun ƙarya. Ku je ku yi ta shari'a, da ƙarshe dole ne sai a yi kiman filinka a baka dolinka. To wannan an yanka maka wuta kenan fa an baka. Duk mutumin da aka ƙwace haƙƙin wani aka bashi ta hanyar biyan lauyoyi ko ta hanyar yin takardun ƙarya ko ta hanyar haɗa baki da alƙali, ya san ba iyakar garin kenan ba. Akwai wani gari sunansa lahira. In an ji daɗi ba la khawfun alaihim wala hum yahzanuna.
In an ji daɗi an dawwama kenan har abada. In ko wahala aka shiga, to an shiga cikin wahala kenan har abada. Ya kai bawan Allah, in ka taɓa yin wani zazzaɓi mai zafi, ko ka taɓa yin wani ciwon haƙori mai zafi, ko wani ciwon da ka taɓa yi mai zafi wanda baka taɓa jin ciwon irinsa ba, to ka auna wannan ciwon. In fa irinsa ya same ka a lahira, ba zai bari ba har abada. Kuma na lahira ya fi na duniya. Shi ainihin ciwon duniya ba su haɗuwa da yawa haka, domin yanzu mutum da yana wuta ne a nan duniya, to maciji ba zai samu daman cizonsa ba. Amma lahira kana wuta ga macizai suna nan, kamar yadda ruwa ba zai hana kado ya cije ka ba, macijin ba zai hana, wuta ba za ta hana ya cije ka ba. Mutane su yi kansu qiyamul layl tun daga duniya, su san Allah. Musulmi fa ya mai da hankali, shi ba musulmi ne, ba dabba ba ne. Abinda kafirai suke yi, su ba san lahira ba. Bai kamata musulmi, yadda kafirai suke ɗaukar lauyoyi suna kwatan haƙƙin mutane, musulmi su yi haka, dan uwan su koya musu wannan, ana ƙwace kayan mutane ana baku. In an je lahira ba an shiga azaba ba fitowa. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kiyaye mu.
Allah ya hana mana yin wannan. Wa tudlu biha ilal hukkami, ku miƙa dukiyoyin zuwa ga masu shari'a, litakhudhu fariqan min amwalin nasi, don ku ci wata, don ku karɓi wata dukiya, yankin wani dukiya, min amwalin nasi, daga cikin dukiyoyin mutane. Wa tudlu biha ilal hukkami litakulu fariqan min amwalin nasi bil ismi, da zunubi, wa antum ta'lamun, kun riga ku kun san Allah yana ganin ku, kun riga kun san akwai lahira, akwai azaba, kun riga kuma kun san wannan haƙƙi ba naku ba ne, na wani ne. Amma duk da haka to.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Wannan kuwa Mu'azu ibn Jabal da wani sahabi sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anil lahilla. Ya Rasulullahi, me yasa ne shi wata baya zama kullun daidai kamar rana? Yakan fito ranar da zai fara fitowa ɗan ƙanƙani, washe gari ya ƙaru, washe gari ya ƙaru har kwana 3, domin zuwa kwana 3 ne ake kiransa hilalu. In ya wuce kwana 3 sai Larabawa sai sake masa suna, har zuwa ya zama badru, har zuwa kuma ya sake ƙarewa. Dan menene yake yin haka? Yas'alunaka anil lahilla. Qul, kai musu amsa ya Rasulullahi. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Ce wannan jinjirin wata ɗin nan ajiye shi ranan farko ya zama ɗan ƙanƙani, washe gari ya fi na jiya, washe gari ya fi na jiya, har ya kai kwana 13 inda zai cika daidai. Daga baya kuma in ya wuce kwana 14 ya kai 15, ya riƙa raguwa, ya riƙa raguwa, wato har ya koma kamar yadda yake, hatta ada kal urjunil qadim. To muna yin haka ne, in ji Allah, na aje wannan ne don a san zamanai, don a san zamanai. In an ce an yi alkawarin wata 3, to in ba ga watan ba ya za a yi a sani? Manzo Allah ce nahnu ummatun ummiyatun. Su Larabawa mutane ne ba mutane masu makaranta da lissafi ba, balle san January, February, March, April, abin yana rubuce a takarda. Da ba wanda ya taɓa ganin January a sama ko a gabar ko tsakiyar duniya. To wanda bai san rubutu ba, ya san masa January, February, March? Sai ya gani da idonsa ga wata, ya ƙirga kwanaki. Da ka ce wata in ya kama za ka biya, to jiya an ga wata, sai ka biya ni yau. To kaga wannan ba don akwai wannan ba, da yana daidai ne, yaushe za a gane? Saboda haka ne don lokatayyan idda da lokatayyan alkawari da lokatayyan bashi da lokacin azumi da lokacin sallah, ƙaramar sallah, da lokacin hajji, da abu da duk yake rataya da lokacin wata. Saboda haka ne muka bar wannan watan ya zama kayan lissafi, abin lissafin wurin waɗanda ba su da takarda, ba su da sanin hisabi. Qul hiya mawaqitu, mun aje wannan watan ne don jirajiran watan don su zama mawaƙit, wato miƙat, abin da aka yi masa lokaci shine miƙat. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji, saboda haka ne hajjin ma zai zo nan gaba. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, Walakin albirru man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Wannan an gama da wannan kenan na amsa tambayar jinjirin wata. Kuma akwai abin da suke yi har yanzu a zamanin da, idan mutum ya riga ya ɗaura harami zai tafi haji, to ko da ya manta wani kaya ya dawo gida, ba zai shiga ta ƙofa ba kuma, sai dai huda masa ya shiga ta baya. Ai ya riga ya yi harami, in ba haji ba zai sake komawa ya shiga ta ƙofar gida ba, sai dai huda masa gida, a huda masa daki. Sai dai shi in amas ne shi, sai dai in shi amas ne, wato dangi makusata da Qurayshawa makusata, wato su kan suna da wannan hujjar, ana kiransu amas. Walaysa albirru bi an tatul buyuta min zuhuriha, bai daga cikin abin da Allah ya rubuta muku na cewa inna labrar lafi na'im, yana daga cikin ibada in ka ɗaura harami ba za ka shiga ɗakin ka ta ƙofar gida ba, za ka shiga gidanka ta ƙofar gida ko ɗakin ka ta ƙofar ɗaki ba, sai dai a huda maka. Wannan baya rubuce. Ai na riga na gaya muku abin da ake kiransa birru a baya. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, har zuwa muttaquna. Ina faɗa muku walakin albirru man ittaqa. Na riga na gaya muku abin da ake kiransa birru, in kun manta ku koma ku karanta har ku kawo muttaquna. Walakin albirru man ittaqa, shi dai bin Allah na riga na kunsa muku shi a cikin ayatul birri, ku koma ku karanta ku ji mana. Akwai cewa in ka ɗaura harami kar ka shigo ɗakin ka ta ƙofar ɗaki a cikin abin da lissafa can baya? Babu shi. Walakin albirru man ittaqa watul buyuta min abwabiha, in za ku shigo ɗaki ku shigo ta ƙofar ɗaki, ko kun ɗaura harami ko ba ku ɗaura harami ba, wanda ya hana muku. Watul buyuta min abwabiha, wannan kenan. Sai aka ɗauki wannan aya watul buyuta min abwabiha, sai ya zama abun buga misali a cikin kowane lamari. Idan za ka nemi Alƙur'ani, ka tafi wajen masu Alƙur'ani su koya maka Alƙur'ani, masanansa, kar ka je wajen malaman ilimi. In za ka je neman ilimi, ka tafi wajen malaman ilimi, kar ka tafi wajen malaman Ƙur'ani, ba hanyar su ba ne, ba ƙofar su ba ne. Haka kuma in za ka nemi hadisi, je ka wajen malaman hadisi, su ne masu wannan ƙofar, ba ƙofar su ba ne. Duk ilimin da zaka nema ka wajen masu shi, in shari'a zaka nema wajen alƙalai, in lafiya zaka nema wajen likitoci. Wato inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa atul buyuta min abwabiha, ku biyo wa kowane abu ta kofarsa, ko waɗanne ɗakuna ku biyo musu ta kofofinsu. Wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna. In kuka ji tsoron Allah kuka zama muttaqinan nan, to za ku samu babban rabon da aka yi muku alƙawari. Don dama da aka ce hudan lil muttaqina, ƙarshen sa an ce ulaika humul muflihuna. To in kun bi dokokin da na shirya muku ɗin nan, to za ku zo al muttaquna nan, al muflihuna nan, masu shiga aljanna. Da samu daga cikin.
Amin. ABU Jami'ar Ahmadu Bello, zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Akan makalla, ina fatan malam zai mini bayani na cewa idan mutum ya haifi ɗansa ya sa masa suna Azra'ilu, yana da kyau?
Azra'ilu suna daga cikin sunan manyan mala'iku guda huɗu: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Izra'ilu. To, a malamai a mazhabar Malikiya sun ce makaruhi ne mutum ya haifi ɗansa ya sa masa sunan mala'ika a mazhabar Malikiya. Amma Shehu ya yi bakin manya-manyan bakin Masurawa, manyan malaman Masurawa sun kai wa Shehu Ibrahim Kaula ziyara. Sai ya kira direbansa, ana kira Jibril, Jibril. Sai malamai suka ce, a ai Malikiya an hana ko makaruhi ne a sa wa mutum sunan mala'ika. Sai ku ƙyale Maliku, ai shi ma sunan nasa sunan mala'iku ne. Malikun ba sunan mala'ika ba ne.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقاتلوا في سبيل الله, Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da sauran jama'an musulmi, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. An malamai suna khilafa akan wannan aya da ayar suratul Hajji. Shin da annabi ya koma Madina, ita wannan aya ita ce farkon sauka wanda ta halatta masa jihadi? Domin zaman Makka shekara 13 nan duka Allah yana ce wasbir, wasbir, kai haƙuri, Fasbiru, fasbiru hatta yati Allah bi amri, hatta yahkuma Allah baina, wa hajurhum hajaran jamila. Haka dai Allah yake ba shi haƙuri har aka kare zaman Madina. To da ya koma, har aka kare zaman Makka, da ya koma Madina, to wannan aya ita ce farkon ayar izinin yaƙi, ko kuwa uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, ko kuma kowace da hanyarta. Khilafa dai tana nan. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Aka ce yau an yi izinin ku yaƙi waɗannan da suke yaƙanku, ku yaƙe su fi sabilillahi saboda ɗaukar addinin Allah, amma waɗannan waɗanda suke yaƙanku. Mataki na farko kenan, in an ce wannan ayar daban ce da ayar uzina lillazina yuqataluna. Waɗansu malamai suka ce a'a, ai wannan umumi ne, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ai kowane kafiri ma mayaƙin musulmi ne in ba kaɗon amana ba ne, in ba an riga an rubuta yarjejeniyar zaman lafiya da shi ba ne, ai mayaƙi ne. Suka ce a'a, ma ku yaƙi sojoji da suke yaƙanku, domin a cikin musulunci a na bakar suna Umar dukkansu suna hana cewa in za su to ku je ku yaƙi saboda ɗauka addinin Allah, kada ku taɓa yaro, kada ku taɓa mace, kada ku taɓa mishan wanda suka shiga cikin suka zauna suka ce suna ibada. Kar ku taɓa leburori. Sai aka ce to amma fa in aka ga tsoho taimakawa, aka ga mace tana taimakawa, aka yaro nan wannan yaron da wannan tsohon da wannan matar, duk wanda ya kama ko shi fasto din ko wane ne, to za a yaƙe shi. Wala ta'tadu shi shi ne ku musulmi, wato shine wala ta'tadu, kada ku shi mutane masu ƙetare iya, wato sai aka yi maka, kai ma in ka zo rama ba ka yi haƙuri ba ka yi haka.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. Wannan ayar kuma ta sauka ne a Hudaybiya, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam je da sahabbai mutum 400,000 a wani kauli, 500,000, 600,000 a wani kauli, suka je Hudaybiya akan za su yi umra su dawo. To da suka je Hudaybiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika a gaya mutanen Makka, gashi nan begen yin umra ya kama shi, ya zo ba don yaƙi ba, zai yi umra ya fita. Za a aika ya je ya gaya musu don ba mu zo yaƙi ba. Sahabbai suka ce duk wanda aka aika nan iya je za su kashe shi, sai dai Usmanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake sai na Usmanu, sai na Usmanu ya je ya gaya musu. Suka ce kai kam ga Kaban nan, duk abin da kake so ka yi, amma banda mai gidanka, mai gidanka ba zai shigo mana garin nan ba, wannan abun kunya ne gare mu, duk duniya ta san muna yaƙi da shi, ba mu yi sulhu da shi ba, kawai a zo a ji shi ya shiga garin mu lami lafiya ya fita lafiya, banda dai mai gidanka. In kun zo da yaƙi ne mu shirya, in don ibadar ku ne to banda dai bana. To shikenan sai na Usman ya je ya daɗe, suka ya ce shi ba zai yi wani abu ba, iyakan abin da aka ce ya zo ya faɗi kenan, ba ibada aka ce ya zo ya yi ba. To shikenan sai aka ɗaiɗaita magana cewa ai Usmanun ma an kashe shi. Aka ɗaiɗaita magana, sai waɗansu suka kawo ɗan hari haka kan har suka koma.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jama'a kowa jaddada imaninsa. Da aka so shine aka zo aka yi ta jaddada imani. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim laqad radiyallahu anhum iz yubayi'unaka tahta shajarati. Duk aka jaddada imani akan cewa duk abin da zai faru sun yadda ya faru. To shikenan sai Suhailu ya zo ya wakilci Qurayshawa cewa an aiko ni ne, Qurayshawa ne suka aiko ni mu gaya maka bana ba za ka shiga Makka ba. Kuma ga Makkan fa yana gani kusa kusa ne fa, ga Makkan ana gani inda ake zuwa a ɗauki harami ɗin nan ne Masjidu Aisha. Abinda suka aiko ni in gaya maka, in ka zo da niyyar yaƙi ne ka shiga, in ko da niyyar wani ibadan ka ne banda ne bana, za mu rubuta baɗi za mu baka dama ka zo kai kwana 3. Kuma mun yarda daga yanzu a rubuta ɗauke yaƙi tsakaninmu da kai na shekara 10 ko shekara 4. Kuma an yarda nan gaba duk mutanen da suke so su bi shaninka su bi ba. Mu ko in mutanenmu sun koma wajenka, in mun je neman mutanenmu ka ba mu dawo da su. Kai ko mutanenka sun dawo kar ka biyo. Ya ce kafin so gurin sai raƙuminsa sai ya durƙusa, sai ce a'a, yau me yake faruwa? Wannan raƙumi ba halinsa ba ne, amma akwai wani abu, watakila habisul fili ne, habasa ha habisul fili, ko abin da ya hana giwaye shiga Makka zai hana mana shiga Makka ne, wato ikon Allah. To da ya ce to duk abin da suka ce ne suke so shi za mu yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rubuta, mun yarda rubuta, a rubuta alƙawari. Sai aka jawo takarda, manzo Allah sai ya sa Sayyidina Ali ya rubuta wannan alƙawari. Haza ma ahada Rasulullah, bismillahir rahmanir rahim, haza ma ahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraishan. Bismillahir rahmanir rahim, ga abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya alƙawari da Qurayshawa. Sayyidina Ali da ya rubuta, Suhailu ya leka ya gani, ce kai, shafi mana bismillahir rahmanir rahim, ba mu san shi ba, ka sa mana bismika Allahumma. Sai ya dubi wajen mai gidansa, manzo Allah kenan, ya ce samu su wanda suke so, samu su, ka goge wanda, samu su wanda suke so. Sai na Ali ya goge bismillahir rahmanir rahim, sa musu bismika Allahumma. Suka ce goge Rasulullahi, mu ba ma yaƙi da Rasulullahi, sa mana Muhammadu ibn Abdullahi. Mun san Rasulullahi ne za mu hana shiga Makka? Ai ba mu yarda Rasulullahi ne ba. Goge mana Rasulullahi, sa mana Muhammadu ibn Abdullahi. Sai na Ali sai ya dubi manzo Allah ce goge musu, sa musu wanda suke so din. Annabi ya ce, da annabi ya ce ka goge musu, sa musu wanda suke so, ce ya Rasulullahi, kaga wannan hannu, wallahi ba zan iya goge Rasulullahi ba.
Wallahi.
Yace ai ni ne nace ka goge. Yace eh haka ne Rasulullahi, amma wallahi kaga hannun nan, wallahi ba zai iya goge Rasulullahi. To shine malamai suke cewa to shin bin umurni in ya saba da ladabi wanne ne za a bi? Ga bin umurni in ka saba ka saba, ga ladabi in sun zo sun saba wa juna. Kaga yanzu yanda aka yi jayayya da manzon Allah na fa, in ba don ladabi bane farida ne. To sai na dai har yanzu nan bai rubuta, bai goge ba, ki yayi. Annabi yayi yayi ki, sai annabi ce to a nuna mini wurin, shi ka san bai iya rubutu ba. Aka nuna masa, yayi abin da yayi a jiki. To shikenan aka yarda, sai sahabbai hankalinsu ya tashi. Sai na da ke shi yana da iko ya magana zuwa, sai ce ya Rasulullahi, lokacin da muke kafirai ma wallahi ba ma yadda da kaskasci, balle yanzu da Allah ya girmama mu ya ba mu kai ya ba mu aika, ya za mu zo mu yadda da kaskasci? Ga mu ga gare ce ba za mu shiga sai baɗi, mu je mu shiga in a mutu. Tuna ka gaya mana da za mu fito gari ka ce za mu shiga la tadkhuluna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum muqassirina takafuna. Ka ce mana za mu shiga gari lafiya lau, mai aski aski, mai sai ya ce haka na gaya maka, na gaya muku, amma ban ce muku bana ko baɗi ba. To sai yi shiru, kar yi jayayya da manzon Allah. Sai hankalin sai ya tashi, zai koma wajen Abubakar, can inda Abubakar yake. Ya ce yau mai gidanmu ya ɗauki wani abu mai nauyi. Ka ji wai kafiran nan sun zo sun ce wai ba za mu shiga Makka bana, kuma ya alƙawari da su duk ya yarda. Ya gaya masa yadda aka ce kai Umaru, ka mai da hankali fa, shi fa manzon Allah ne fa, duk abin da yake fa da izinin Allah yake yin sa. Shin da ya ce maka za mu shiga Makka din, ya ce maka bana ne ko baɗi? Sai na sai ta kuka, ya ce wallahi Abubakar ya fi ni, Abubakar ya fi ni. To shikenan sai aka koma baɗi za a dawo. To baɗi in za a dawo sai za a shiryo a taho da makamai ne. Gashi watan da ake ciki watan Zulƙida ne, watanni 3 ba a yaƙi, watanni 4 ba a yaƙi cikin su.
Ba a yaƙi cikin Zulƙida, ba a yaƙi cikin Zulhajji, ba a yaƙi cikin Muharram, ba a yaƙi cikin Rajab. To sai suka ce, ya Rasulullah, yanzu in mu tafi da makamai don kafiri da makamanmu, in sun tasan mana da yaƙi, yaƙi kuma abin mamaki, in za mu yaƙi ya za mu yi ne? Mai alhurma, gashi muna cikin ihrami, ga kuma wuri ne mai alhurma, ya za mu yi ne in yaƙi? To shine aka kawo musu sauƙi a wannan wanda muka yanzu nan. Watulu, kashe su in su ko ina hay su saqiftumu saqiftum akhrijuhum daga suka kore ku, ai kuma Makka din ne suka kore ku daga Makka. In sun ta san muku da yaƙi, ku yaƙi da su, kore su daga Makka ma yadda su suka kore ku. Waqtulu wa akhriju min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ai abin da suke ciki na tsafi da kafirci da koran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na sharri, na fitina, hana bayin Allah zama a haramin Allah, ai sharrinsa ya fi a yaƙi a cikin wata mai alhurma da ƙasa mai alhurma da lokaci yanayi mai alhurma. Abin da suke ciki ai yafi wannan muni. Wala tuqatiluhum inda almasjid harami hatta yuqatilukum fi. Amma kada ku yaƙe su cikin masallaci mai alhurma, sai dai in su ne suka soma yaƙin ku a cikin wannan masallacin. Fa in qataluhum faqtuluhum. In suka yaƙe ku cikin masallacin ga, ko a cikin masallacin ne ku yaƙe su, ko a cikin wata mai alhurma ne, ko a masallaci ne, ko kuna cikin ihrami ne, in dai suka soma muku yaƙi to ku yaƙe su. Fa in qataluukum faqtuluhum kazalika jazaa'ul kafirin. Haka ɗin nan shine sakamakon da ya dace da waɗannan kafirai wanda ba san alhurman Allah ba, da alhurman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da alhurman harami, da alhurman ihrami, da alhurman wata mai alhurma, duk ba san shi ba. Wannan shine sakamakon su, a ba da izini a kashe su.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Fa in intahaw fa inna Allah ghafurur rahim. Amma idan suka kame, suka hannu, ba su taɓa ku ba, har kuka je kuka yi umrar ku lafiya, kuka dawo lafiya, ku Allah gafara ne. Wanda suka tuba cikin su, Allah zai musu gafara sun zo musulmi in suka kame.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. وقاتلوهم, Allah ce zan nana ta gaya muku, kada ku ji tsoron komai, ni ne mai halattawa, ni ne mai haramtawa. Wannan wurin ni ne na bashi alhurma, watan ni ne na bashi alhurma, wannan yanayin ni ne na bashi alhurma. Wa qatiluhum, ku yaƙe su kurum, hatta la takuna fitnatun, har ma ya zama dai babu wani tsafin da zai saura a Makka, har ƙasar Makka, har Jaziratul Arab, ya zama dai kar a sake ganin addini biyu a ƙasar Makka. Hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, har ya zama dukkan Makka da ƙasar Makka ba wani addini sai addinin Allah shi kadai. Fa in hau, in ko suka kame suka daina yaƙanku, shikenan babu wani shishigi da za ku yi, ba za ku taɓa su ba kenan. Fala udwana illa ala zalimina. Ba a shishigi, ba a taɓa wanda bai taɓa ba. Wanda ya zalunci shine ake ramawa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, fa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bi. In suka tasan muku ne ce ku tasan musu, amma in ba su tasan muku ba, kar ku taɓa kowa, kar ku taɓa kowa. Fala udwana illa ala zalimina.
Zan